An zo wannan kwanakin goma ƙarshen a yawaita shi, aikin ake so a linka. La'alla wataƙila wani ya ɗauko saukara bai gama ba, to ya kamata yanzu ne lillinka. In son samu ne a cikin watan Ramadana na mutum aƙalla ya khatama duk goma zai yi katama da in ya ɗauko karatu na tilawa daga Bakara zuwa Nasi, a kwana 10 zai iya yi a nitsama. In ya raba 20 so 10, kaga kusan nawa ne? 20, 20 wannan ɗin kuɗin in ya ce zai yi ayyuka 60 so 10, kaga zai yi izo nawa nawa a kowace rana? Izo 5, izo 5 5 ko izo 5 5 zai iya yi. To kaga wannan kullum duk kwana 10 zai iya yin sauka, ko kuma shida shida so 5, shida shida so 10, shida shida so 10 shine Ya yi sauka guda kenan.
Shine 60.
To wannan shida shida ɗin nan duk zama ɗayan ya ce zai izo 3, shine mun zuwa minti 45 zai iya yi. Ana mu yi amfani da wannan dama mu yawaita karatun Alƙur'ani. Idan mutum ya yi sakaci a goma na farko da ta tsakiya bai yi ba, to da Allah muna jin hankali, wayannan kwanakin suka riga suka rage mana, mu dage mu yi karatun Alƙur'ani, saboda daga cikin abin da shi kai tsaye ladansa na musamman ne, ya fi sauran dukan waɗansu abubuwa lada, shi karatun Alƙur'ani. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna dukkan harafi ɗaya mutum zai samu lada 10, kankarar zunubi 10 da sauransu a harafi guda kenan. To wannan shi ne ɗan hankalin da zan yi. Allah ya amfani da mu abin da muka ji, ya ba mu ikon aiki da shi, sannan ko Allah ba mu ikon kammala wannan Ramadanin lafiya.
Amin.
Ya dace da mu da dacewa da Lailatul Qadri.
Amin.
Magana fi inganci, a cikin wannan goma ƙarshen ne Lailatul Qadr take bayyana. Lailatul Qadr kuma shine in mutum ya samu kansa a wannan daren, wai wani kwanaki ne ko da ko wani yanayi da ake gani ba a ce ko bishiyoyi da gidaje duka sun yi sajada daga har Ka'aba tarwal, wannan duka irin kitabar ra'asi ne. Lailatul Qadri daren kawai in ya zo shine in ka dace ka yi sallah a cikin ta, to ka samu da Lailatul Qadri. Allah ya amfana da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Bari mu je ga zangon mu na biyu na shirin.
مناقبنا واسود خاطرنا أن يغشى.
212378, 07061212378. Saƙon text message ko WhatsApp duka in Allah yadda za mu bi su mu ɗauko. Kana makala tambayar mu ta farko a yau cewa take wai idan aka saka wa kaya stati ko bula, wannan kayan zai iya yin sallah?
Shi ne ba laifi don an sa sitaci ko bula, matuƙar sitaci ko bula ba najasa ba ne. Kawai abin da ba a sawa a kaya yayin sallah shine abin da najasa ne. Dole ne a tsarkake abubuwa guda uku, shine gangan jikin mutum ya zama to babu najasa. Haka nan tufafin da zai sa ya zama babu najasa. Haka nan gurin da zai zauna ya sallar ya zama babu najasa. Idan aka samu kuɓutar najasa daga cikin wannan abubuwa guda uku, to yake mutum zai iya sallah sa da duk lokacin da yake so. A da haka sitaci da bula ba najasa ba ne. Da aka ba sa hana yin sallah da shi.
Allah ya saka.
Wani ma ado ne. Yawa suna sa kayan su dan ado ne. Da aka ado da ma Allah ce khuzu zinatakum inda kulli masjid. Yawa, to wannan ba laifi.
Mutum ne ya ce shi wannan da yake tambayar akan ya masa sauka, sai ya yi izu 30 sau biyu saboda yana yawan ɓata a 30 ɗin sama. Shin malam hakan ya yi?
Wace irin sauka? Yawa waye?
Wani ne ya biya shi ya masa sauka.
To ya biya sarki ba zai sauka sa ba.
Shi ne sai Shi yanzu ba ma damuwan ya ji cewa tunda bai yi sauke Ƙur'anin duka ba, a izu 30 ɗin sama yana ɓata.
Ya biya ya masa sauka.
Shi ne sai ya izu 30 ɗin ƙasa sau biyu. Shin saukan ta yi?
Ai, ita kanta ma yanzu ka biya kuɗi a yi saukar shi ne ma shi ba.
Ba batun.
Ba laifi mutum ya karanta Alƙur'ani, ya yi tawassuli da karatun Alƙur'ani. Sa'an nan ba laifi wani ya karanta Ƙur'ani ya yi wa wani addu'a, ya tawassuli da Allah mun sauƙi, ya yi addu'a wani don biyan buƙatarsa da sauransu. To amma da dama zuwa a yi yarjejeniya har a yi ciniki, to shine har kamar yadda tambaya ta nuna an biya ta, wannan shine mahallin niza, shi wanda bai da asali. Sa'annan kuma duk mutum da ya karanta Ƙur'ani, ma'ana idan izu 30 ya karanta na sama ko na ƙasa, ya maimaita sau biyu, to ya karanta izu 30, bai khatama ba. A yanzu
Bai sauke ba.
Dan ishara ga wani abu na gina khatama shine saukar sauka. To dan ka karanta izu
30 sau biyu na ƙasa.
Na ƙasa, to baka sauke Qur'ani ba. Wannan shine da ka karanta izu wannan izu 60 amma ba a jere ba, ba za a kira mutum ya yi khatama ba. Ita wannan matsalar tana iya bayyana, misali da mutum ne zai ce ya rantse da Allah ya yi nazari cewa zai yi saukar Alƙur'ani. Ma'ana saukar Alƙur'ani a urfi abin fahimta shine ka farko ɗauko daga Bakara zuwa Nasi ko? To kaga wannan shine ake nufin karatun Qur'ani, saukar Qur'ani. To yayin mutum ya nazar, ya bakance ko ya rantsuwa ce zai sauke Qur'ani, to in yi wannan bai karya rantsuwarsa ba. Da haka ana bin sauka.
Amma bai iya ba sai ya koya. Allah ya saka.
Shine ai akwai wata matsala mai kama da wannan, da misali akwai hadisi ingantacce, hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ay'ajazu ahadukum an yaqra sulasul Qur'an fi lailatin, ay'ajazu ahadukum an yaqra sulasul Qur'an fi lailatin. Shin ɗaya daga cikin ku yanzu ba zai iya ba a ce a dare guda ya karanta ɗaya bisa ukun Alƙur'ani a dare guda? Sabon manzo Allah suka ce, menene sulusun Qur'ani, ɗaya bisa ukun Qur'ani? To shine ya ce suratul Ikhlas ko qul huwallahu ahad ta'dilu suratul Qur'an. Suratul Ikhlas, wato qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Manzo Allah ya siffanta cewa tana daidai da ɗaya bisa ukun Qur'ani, wanta ce na Qur'ani. To in ka kalli suratul Ikhlas a cikin sura ta daga cikin gajejjerun sura, sai aka ce kuma ɗaya wanta ɗin Qur'ani ne, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. To yi nan fa malamai suka dinga diddigi, saboda manzo Allah ya faɗi magana, bayan an fahimci fassarar magana, to sa'an nan menene maqasudin magana? To wannan zaka suna ta sharhi. Shine abin da suka ce abin da ake nufi nan gurin suratul Ikhlas, wato qul huwallahu ahad. In ka kalli Qur'ani, saƙon da yake cikin Qur'ani da ma'anonin da yake cikin Qur'ani da Allah masauke saboda Qur'ani domin su, shine manya-manyan saƙonni guda uku ne. Akwai saƙo na farko, bayani akan Allah masarki. Allah yana so ya yi bayani a kansa dan bayi su san sa, kamar yadda Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika. Ka san cewa ba wani abu tare da saman jinta sai Allah, sa'annan ka nemi gafarar zunubanka. Kaga na aka ce kai sani, ka sani, ana so ka san Allah, kamar yadda dukkan musulmi wajibi ne ya san ubangijinsa, ya san addininsa, ya san kuma annabinsa. Wannan wajibi ne. To sanin Allah mun sarki, in kana so ka san Allah, to Allah ya bayanin sa a cikin Alkur'ani. Ya nuna shi ne mahalicci, ya nuna shi ne mai azartawa, ya nuna shi ne mai iko akan komai, huwal qahiru fawqa ibadi. Ya nuna yana sama da bayansa, ya nuna shi ne na farko tun azal akwai shi, ya nuna kuma babu lokacin da babu shi, ya nuna cewa kowa a duniyan nan zai kare, Allah ne kadai yake wanzuwa. Irin wa'annan abubuwa duka da Allah ya bayani su akan kansa, to yayi ne idan a san shi Allah mai sarki. Shi ne malamai suka tattara suka ce to shi Qur'ani yana ɗauke da bayani akan Allah kamar yadda yake da bayani akan sauran waɗansu halittunsa da yake so mutane su sani. Yanzu kamar a cikin Qur'ani ne aka mana bayani akan Annabi Musa, an yi wani Fir'auna, an yi Annabi Ibrahim, an yi Annabi Ismail, an yi Annabi Suleiman da ɗansa Dawud, an yi Annabi Dawud da ɗansa Suleiman, an yi Annabi Adam, labari akan Annabi Adam da umarni da Allah ya yi wa Annabi Adam, ya yi wa mala'iku su yi wa Annabi Adam sajada, suka yi, shedan ya ƙi bin wannan umarnin. Duk a ina muka samu wannan?
Qur'ani.
A Qur'ani. To kaga wannan Yawa, har sai Ajuju Majuju da komai da su Zulqarnain da kowa, duk Qur'ani ya mana bayanin su dalla dalla.
wasu wa Majuju.
To a Qur'ani daga cikin abin da yake isarwa ke so a sani, yana so a san labaruka na waɗansu da Allah ya ba da labarin yake so ku sani. Kuma duk wani labarin da ka ji an tabbatar akwai an faɗi a Qur'ani, akwai darasin labarin, akwai izina a cikin labarin. To wannan durus ɗin da darasin da ake ci ake so ku sani. Ka gani labari akan halittun Allah, bayan Allah, hatta labarin da zai faru a aljanna da wuta, wuta da aljanna halittar Allah ce. To abin da zai faru wannan duk Allah ba mu labari. Wannan ɓangare kenan. Kaga mun samu ɓangare guda biyu, bayani akan Allah da kuma bayani akan bayan Allah masarki. Sai bayani kuma akan hukunce hukuncin Allah masarki.
Na ibada da yadda ake yin ibada da kuma sauran irin su sallah, su saye da sayarwa, da lokutan sallah, inna salata kana almun kitabun maquta, wa aqimu salata tarafayn nahar wa zulfa min al-layl, irin waɗannan duka. Wala ala nasi hijjal baiti man istata ilayhi sabila. Wannan duk bayanai ne akan hukunce hukunce Allah mai sarki. Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin. Ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu. Wannan kaga duka bayanai ne akan wasu hukunce hukunce. To wa'annan shine ɓangare ɗaya na Qur'ani. Ɗaya shine hukunce hukunce, ɗaya bayani akan Allah, ɗaya bayani akan halittun Allah. Su ne guda uku. To wa'annan su uku su ne ko suka haɗu shine suka yi Qur'ani guda. To anan shine da mutum zai rantse, mu koma ba, ya rantse ce zai karanta Qur'ani a rana guda. A rana guda mutum zai iya karanta Qur'ani, ya yi karatu, ya ɗauka daga safe zuwa wani lokaci zuwa dare zai iya sauke Qur'ani. In dai ya lazimci tsaya Qur'ani an nitsa kuma zai sauke. To yake nan misali bayan ya ce zai karanta Qur'ani, sai ya zo karanta qul huwallahu sau uku. Kaga manzo Allah ya nuna cewa ɗaya ce one thirty ne na Qur'ani. To shin ya sauke Qur'ani? Bai sauke ba. Shi suka ce wannan fil jaza'i la fil ijza. Shine ma'ana ta sakonnin da Qur'ani ke ƙunshi da shi, shikenan wannan tana tsaya a matsayin wannan. Amma la fil ijza'i ba za ta tsaya matsayin ta isar ma matsayin kamar ya karanta Qur'ani ba. To wannan shine da haka wancan bawan Allah da ya karanta izu
30 na ƙasa guda biyu.
Na ƙasa guda biyu, to bai sauke Qur'ani ba. Yawa, ko da so 10 zai karanta, yana karantawa so 10, to har yanzu bai yi sau ɗaya ba.
Bai ci kuɗin ba, duk da kuɗin ma kuma dama akwai.
Bai ci kuɗin ba. Sannan shi kansa ma wani akadin, shi wannan akadin a musulunci, malam fiqh su duk wani abu da za a ci an yi, to dole an ɗora akan wani babi a cikin babin fiqh. A babin ijara za mu ɗora shi, ko a babin bai ne, dole ne a ɗora akan wani babi daga cikin ababin fiqh. Ya fi kama da ijara, kwantar kenan, kamar wani ƙodago. To shin ana ƙodagon kai karanta wani Qur'ani koya? To shine wannan. Amma da a ce misali ya karanta, ya mara addu'a, ya yi tawassuli da addu'a, wannan babu laifi. Amma dai cewa zuwa a yi ƙirƙir nan, to wannan shine gaskiya mahallin da zaɗin.
Da ƙarfe nawa zuwa nawa ne ake sallar dare?
To, lokacin da aka fi son a yi salloli na abin nan na dare shine musamman lokacin sulusin dare na ƙarshe. Sulusin ka kasa dare gida uku, to ka ɗauki awoyin dare na ƙarshe ɗin nan. Ya akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, hadisin Abu Hurairah, cewa yanzu rabbuna ila sama'i dunya hina yabaqa sulusul lil akhir fa yaqulu man yas'alani fa ujiba lahu wa man yad'uni fa astajiba lahu wa man yas'alani fa u'tiyahu wa man yastaghfirni fa aghfir lahu wa man yastaghfirni fa aghfir lahu. Wani ne zai roƙe ni in bashi? Waye ne da magafarta in bashi, in gafarta masa? Waye zai roƙe ni in amsa masa? To wannan aka ce so fi sulusul akhir, a ɗaya bisa sulusi na dare na ƙarshe. To shine nan abin da ake cewa kai ka buga awoyin da yaushe ne rana take faɗuwa, yaushe ne ko alfajir take fitowa. Idan muka kaddara yanzu rana tana faɗuwa ƙarfe 6:30 ko da 6:30 da minti 3 ko da minti 5 yan kwana biyu nan, to yake nan ka ce to da yana alfajir take fitowa, alfajir na fitowa a daidai yanzu 5 da misali minti 25 ko kusan da rabi misali. To ka duba daga 6:30 zuwa 5:30 awa nawa ne? To wani gurin sai kai divide by 3. To ka duba gani ka cire na farko da na biyu, sai ka je kuma in aka shiga na ƙarshen kenan a wannan lokacin ne.
Allah ya saka da Na'am, tambayar.
Ya wannan shi ne. Shine, amma shine mustahabi, shi abin da aka fi so kenan. Amma ko da 12 ne aka yi mutum yayi, yayi. Ko ƙarfe 1 ne yayi, yayi. Saboda ɗan jan hankalin da muka yi na batun ya ita tahajjudi, ko da 12 ne mutum ya fara a daren ko da ya dace daren wannan daren da ta kadar ya ɗan yi abin da yi, shikenan zuwa ƙarfe 1 ya je kwanta, bacci ya ɗauke shi, shikenan Allah da ya samu Lailatul Qadr ko sha biyu.
Na ji an ce idan musulmi zai yanka ba sai ya yi bismillah ba saboda koyaushe yana tare da bismillah. Menene gaskiyar
Ba faɗa haka ba. Shi balma umarni aka yi da yanka. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma an harar dam wa ma unhira dam wa dhikr ismallah fakulu. Duk abin da aka zubar da jini aka ambaci Allah masaki to ku ci. An gani, wala takulu ma lam yuzkar ismallah, kada ku ci abin da ba ambaci sunan Allah ba. To yasa anan gurin malamai suka tattauna cewa shin ita bismillah a yanka me matsayin ta? Suka ce wajibi ne. To wani irin wajibci? Shine da a ce misali za a manta ba a ce bismillah ba yayin yanka, za a ci naman. To a irin nan ne wasu malamai suka yi wata suka yi abin nan fahimci hadisin cewa ita sallama ko kuma bismillah a wajen yanka shine tana faɗuwa bil nisyani, tana faɗuwa bil nisyani a nan gurin cewa misali mutum mantawa ya ba wai da gangan ya bari ba, mantawa ya bai ce bismillah ba, kawai ya zo yanka. To shine aka ce irin wannan ne aka ce a matsayinsa na musulmi, tunda kusan komai yana yin bismillah, in zai ci abinci zai ce bismillah, in ya gama ya ce alhamdulillah, ya saba da ta. To sai wajen yanka ya manta bai yi ba, to shine a nan gurin Imam Shafi'i ya ce za a iya cin wannan dabbar da ya manta, shine matrukul tasmiya, dabba da aka bar yanka ba a aka yanka ba, aka yanka ta ba tare da bismillah ba. Suka ce inda gangan ne ba za a ci ba, idan kuma da mantuwa ne to ne za a ci, Imam Shafi'i. To wannan kamar tambayar tana nuna an ce ba dole ba.
Ba dole ba saboda wai kawai mutum yana da bismillah.
Dole ne, Dole ne.
Allah ya saka. Kanwarsa ce ba ta da lafiya kuma mijinta ya ƙi kulawa da ita har suka ɗauko ta suka dawo da ita gida suna mata jinya har Allah ya yi mata rasuwa. Su kuma ba su mayar da gawar gidan mijin ba. Shin sun yi laifi?
Ba sai laifi kai tsaye ba, ba sai laifi ba. Farko farko shi ne fara laifin, saboda haƙƙinta ne, matarsa, a matsayinta na matarsa, ya kula da ciyar da ita da share ita da suturarta da ba ta gurin kwana. Sannan har kuma ilaj shine ma'ana yi mata magani. Ya wani haƙƙi ne. Wani kada akwai wanda suke ganin cewa in ta kai wani mataki shi ba haƙƙinsa ba ne, in bai yi ba ba laifi a kansa. Amma magana fi inganci, hatta ɗaukar nauyin ɗawainiyar jinyarta har zuwa samun sauƙi ko kuma zuwa lokacin da Allah masauki ya ɗauki ranta, wannan dai a kansa ne. To tunda ya bar wannan matsayi irin nasa, su kuma suka yi ɗauka suka yi da Allah mata rasuwa suka binne ta, shi kenan, ba wani abu insha Allah.
Yana yawan yin hutu domin wani lokaci yana yin alwala kusan sau uku, amma hakan baya hana shi yi a cikin sallah. Shin yaya matsayin sallarsa?
Idan ya kai matakin da za a ce mai salasul rai, wanda mai cuta irin na yawan hutu, akwai cutar yayyan fitsari ai, shine salasul bawl wannan mata suna yi, akwai salasul rai, duk abin in ya zama fahish, ya zama to cewa ya fita daga cikin ɗabi'a da al'ada na ɗan adam, a ce mutum ya yawaita hutu, wannan ya saba al'adar ɗan adam. Amma ɗan adam yana iya yin hutu lokaci zuwa lokaci, amma ya zama ko kuma lokacin in cikinsa ya ɓaci ko ya ci wani abu da zai sababa mai hutu, wanda zai ke yi saboda wannan dalilin. To amma a ce mutum kuma kusan rayuwarsa gaba ɗayanta kullum, to wannan wani nau'in cuta ce. To shari'a musulunci tana shigowa kamar yadda wata ƙa'ida fiqhiyya take ce al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Ita ƙuntata da samun takuri a wani abu na rayuwar ɗan adam, to sababi ne da zai sa shari'a ta sassauta ma. To da haka wannan matuƙar ya zama yana cikin wanda za a iya ce mai da mai salasul bawl, mai rihi, mai cutar hutu. To shi wannan in ya alwalarsa guda ɗaya, ko da yana cikin sallah ya ji wannan alamun, ya ci gaba da sallarsa ba kuma insha Allah.
Allah ya saka. Ina ne ake ɗaga hannu idan za a yi kabbara a cikin sallah?
Kenan yayin da zai ɗago da yayin da zai tafi shine.
Su biyu ne a wajen mijinsu. Idan wani abu ya faru ita da shi, ko ƙaramin abu ne, sai ya je gidan kishiyarta tun safe sai yamma, har abinci a can yake ci. Shin me hukuncin haka?
Matuƙar idan a kwanakinta ne, Ya je wajen kishiyar to bai kyauta ba. In zuwa ne don larura, zuwa ne don haja, don wata buƙata, ko kuma haka kawai je duwa sai su gaisa.
Shi wannan sai an yi faɗa ne.
Sai an yi faɗa.
Sai je wani a can.
To ko da an yi faɗa mata, wannan nauba ɗin da ake cewa watan rabon kwana haƙƙinta ne ko da an yi faɗa da ita. La'alla ma da zai zauna a gidan nata za su iya daidaitawa. In sun yi faɗan ya zauna za su iya daidaita. Amma dai ce dan sun yi faɗa ya tafi wancan gidan, shari'a ba ta ba shi wannan damar ba.
Ya halatta mai azumi ya yi hayaƙin magani?
Kamar ya hayaƙi magani?
Akwai magunguna da ake sa su a hayaƙi, na ji ya kira.
Ya bari sai in ya sha ruwa. Idan yanzu kamar misali mutum ya je zuƙi sigari ko ya zuƙi wiwi, wannan zai karya mar azumi. Amma ɗan hayaƙi da mutum zai buɗe shi kamar mata masu girki, ko ka zo fice ana ƙona wani abu, hayaƙi ɗan shiga bakin ka, ba zai karya ma azumi ba. Amma a ce mutum kai tsaye ɗauki sigarin ya zuƙa nan take, ai kaga hayaƙi na shiga. To wannan azumin sai ya karye, ko ya je masu zuƙar su sholusho ko masu zuƙar tabar iblis a cikin azumi, to duka wannan azumin su ya karye. Allah ta'ala.
Wannan yake cewa me hukuncin mai azumi ya haɗiye kaki, da kuma me hukuncin mai sallah idan ya haɗiye kaki a cikin sallah?
Eh, ya haɗiye kaki, in dai akwai yadda zai mutum ya fitar da shi, ya fitar da shi. Amma a ce tattara kaki yana haɗewa, akwai nau'i na ƙazanta ma.
Ya saka da alkhairi. Tambayar mu ta gaba, wata tambayoyin ne ma duk sun yawa, cewa yake yi ina ta fara al'ada tun tana da shekara 12, da ta cika shekara 13 sai al'adar ta tsaya. Yanzu ya yi kusan wata 3 babu, ya yi hukuncinta?
Shi ba komai kanta. Shi daman hukuncin al'ada wujud ne. In akwai shi tana yi, in babu kuma ba ta yi.
Shin dole ne yin shafa'i da wuturi kullum a cikin wannan wata na Ramadana?
Shafa'i da wuturi kullum ake yin sa.
Dole ne?
Shine ba dole ba ne, amma suna ce mu'akkada. Suna ce mu'akkada.
Suna mai ƙarfi.
Suna ce mai ƙarfi, suna ce mai ƙarfi. Ko a wajen Abu Hanifa ne cewa wajibi. Amma sauran jumhurin malamai suna ce. Har Imam Ahmad yake cewa man taraka wutara aksar umrihi fa huwa rajulun su. Duk mutumin da ya bar yin shafa'i da wuturi a tsawon mafi yawan kwanakinsa na sati, to wannan ba mutumin kirki ba ne. Ya mutumin kirki ba ne. Saboda muhimmancin shafa'i da wuturi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko a halin tafiya baya barin sa. Ka duba dai a halin tafiya aka ce sallah mai raka'a huɗu an rage ta, ta dawo raka'a biyu. To amma shafa'i da wuturi kuma yana yi.
Yana barin sauran nafilfili amma wuturi baya.
Amma shafa'i da wuturi baya barin ta.
Na'am. Ya saka da Na'am.
Sauran nafilfili kuma ba a rawaito na yi ba. Har shi yasa Ibn Umar yake cewa da a ce har zan yi nafila a halin tafiya, to da na cika sallah. Nafila.
Amma ita wuturi.
Amma wuturi jin sallah maza. Dama a wajen sallah Ibn Mas'ud ce yayi akhiruna min nas akharhuna Allah. Ku jefa su baya inda Allah ya jefa su ba. Saboda kullun maza su ne a gaba. Arjala qaumun al nisa. To da ku jefa su baya.
Na'am, kuma
Har ma yasa aka ce za ta iya limanci wa 'yan wata mata, amma a tsarin limancin shine za su daga tsakiyar su. Ba za ta yi irin tsarin siffa irin na liman yana Ita kadai, kamar yadda liman namiji zai zauna shi kadai, za ta zauna a tsakiyar su ne.
Ta yi gaba. Na'am. Idan mutum baya azumi tsawon shekara 10 saboda rashin lafiya, ko da ta ce ta ɗauka sai ta karya, yanzu ta samu sauƙi, ya za ta fara biya ko ya za a biya mata?
Za a biya za ta yi.
Na'am.
Dama dai tun da uzurin ta ya wuce. A ƙa'ida dama duk wani uzurin sa ya gushe kamar uzurin rashin lafiya ake iya warkewa. Ita ma ba dama ba ta ma ba a cewa a ce mata. Duk rashin lafiyar da ba chronic ba ce, wanda ba a tabbatar mata a asibiti cewa wannan rashin lafiyar da ke haƙuri da azumi gaba ɗaya ba. Amma dai cewa ana magani ana kaza, in lokacin sai Ramadan ya zo ya ce to ki daina azumin nan saboda maslahar jinya da kike cikinta da kuma yiwuwar tana shan magani. Kaga za a ce mata ta yi azumi, kaga akwai me?
Takura.
Yawwa, takura. To shine ta bari sai bayan Ramadan ta biya.
Yanzu kamar dai ana binta 300 nan, ya za ta yi shekara kuma bai wuce kwana 360 ba, za ta iya ta yi?
Za ta raba su. Za ta raba su ne.
Na'am. Allah ya saka. Wannan take cewa za ta iya Ajira ba.
Ba shi ne ta ajira ba. Shi biyan Ramadana lokacin sa lokaci ne muwassa, ba lokaci ne mudayyiq ba. Lokacin muwassa wata kana damar ka yi shi Har zuwa wani lokaci, har illa masha Allah.
Na'am.
Har ƙarshen rayuwar mutum.
Allah ya saka. Za ta iya yin addu'ar istihara bayan an kawo sadakinta? Ta ce dama tana so ta yi tun kafin a kawo, sai bata iya addu'ar ba a lokacin, yanzu kuma ta iya kuma an kawo sadaki. Za ta iya yi?
Eh, ba an zaɓa ba, an karkata, sai ta addu'a Allah tabbatar da alheri.
Na'am.
Shine ya Allah tabbatar wannan auren, Allah sa alheri. Ta yi ta addu'ar haka.
Na'am.
Shine abin da za ta yi.
Na'am. Wannan ta ce iyayenta ba sa tare da juna, kowanne a cikinsu yana so ta auri danginsa, amma ita kuma ma akwai wanda take so daban, wanda a tunaninta ya fi waɗanda ake so haɗa ta da su kyawawan halaye. Mahaifiyarta ta yadda da ta gane dalilan da ta bata na ƙin yarda da ɗan uwan mahaifiyar, amma mahaifinta ya ƙi yarda. Me ya kamata ta yi?
Eh, to anan sai a yi ƙoƙarin gamsar da shi wannan mahaifin. Ta je ta hanyar ko yan uwan mahaifin nata, baffannanta kenan, ko yayu da ƙanne, su zaunar da shi su gaya mara cewa ga aikar wance wanda take sannan saboda ya kaza da ya kaza ne. Dan ya gamsu shikenan. Amma dai dan jin hankali a nan, mu sani cewa iyaye mata da ƴan ƴaƴanmu ƴan mata, iyaye ne suke da haƙƙin su zaɓa muku miji. Ku ɗin annan ba ku dama ne ku kawo ya a tantance, in ya dace su shikenan. In muka kalla hadisi na manzo Allah ke cewa idza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Idza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Idan wanda ya zo neman auren yarku kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa, to fazawwiju, ku auren masa ita. Kaga kenan su ne masu me tantance addininsa da kuma ɗabi'unsa. Ya aka bayar da hannun iyaye. Saboda ita yarinya, musamman budurwa, kai ko mace, babbar mace ce aka yi nan a ce mature ce, babbar mace ce, wala ana iya mata gabanu, wata wani ya iya yaudarar ta.
Sosai.
Ko mun girmanta wani zai iya zuwa. Saboda su mata suna iya karkata wajen son wani akan wata sha'awa haka haka nan kawai da ya burge ta. Wani kawai ɗan gaye ne, wani kuma matashi ne, wani kaza ne. Duk za ta iya kala wannan. Za ka samu abin da yake burge mata, abin da yake burge mata ga waɗansu mazaje, wani abu ne wanda za ka samu abu ne na shirme. Ka yanzu wani in ya zama kawai wani gagararre a unguwar, wata kawai ta shi take so. Saboda ya sha da gagara.
Gagara. Na saboda ya share da gagara.
Ya sha da gagara. Kawai ana wani kaza. In ba haka ba yanzu waɗansu ga su 'yan drama drama ne, za ka diya waɗansu suna ƙarƙashin waɗansu, waɗansu gashi na fitinannu ne, waɗansu gashi kawai 'yan tasha ne. Amma wani wata yarinya haihuwa ne ya burge ta. In ba tsoron ubanta ba ta ce wani take so. Ita wani shahararren ɗan drama ta ce take so. To ka gani, to wannan shine.
Allah ya saka. Wannan tambayar cewa take yi, menene hukuncin wanda ya saki matarsa saki uku, sai kuma daga baya mijin ya nemi ta zauna a gidan amma kowa da ɗakinsa saboda sun kai shekarun tsufa?
Idan mutum ya saki matarsa saki bayin saki wanda yake na guda uku, wannan ba ta iya da a gidansa. Za ta gidanta ne. Amma misali kamar suna da 'ya'ya, suna da kaza, wannan babu wani abin tsoro, za su iya zama da ta zama iya rayuwarta ma a gidan. Allah tana da 'ya'ya da komai. To wannan ba laifi.
Ya saka. Wannan yake cewa, shin idan mahaifiyar mutum ta masa baki ba tare da laifinsa ba, shin zai bi shi?
Ba so mahaifiya ta yi wa ɗanta baki saboda wata gagararsa ko kuma wani abubuwa da yake mata na ba daidai ba, na ɓata mata rai. Ta yi haƙuri ta mar addu'ar alkhairi. Amma tabbas bakin uwa yana iya tasiri ga wajen ɗa. Yana iya tasiri. Yasa ake so suke faɗan alkhairi akan ‘ya'yansu. Amma dai bakin uwa yana tasiri ga ɗanta.
Ko da bai yi laifin
To nan in bai laifi ba, to shi tasirinsa insha Allah ba zai yi kaman wani idan ya mata laifi ba. Saboda yadda nassin Qur'ani cewa su iyaye a kyauta musu, amma wa in jahadaka ala an tushrika bihi ma laysa laka bihi fala tudihima wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Idan suka yi fito na fito da kai, jayayya da kai akan sabon Allah wa sarki, to kada ka musu biyayya. Kada ka musu biyayya. Ka gamba abin iyaye kenan, duk haƙƙin iyaye akan ƴaƴan da aka ce a kiyaye mata. To amma idan suka nemi su tirsasa ɗansu akan sabon Allah, to ba zai musu biyayya ba. Yawa, to da haka da wannan kenan dan tamar baki matuƙar ba ya yi laifi ba ne, insha Allah baki ba zai kama shi ba. Amma dai kuma ba a so ta yi wanta yi, saboda shi ɗan adam yawan magana a kansa na yabo yana iya tasiri a kansa, hatta a lafiyarsa, shi na kira kambun maka ainu. Haka nan yawan magana a kan fitsara wani, ce kai wani kan subhanallah mutumin banza ne wani kaza, kuma bai ƙoƙarin daina wani abu ba, to yana iya tasiri a rayuwarsa, ka ga ya daidaice ko ya girma ka nan ba wai ya haukace ba, amma za ga abubuwan su ba tafiya daidai saboda wannan yawan maganganu aka riga aka yi a kansa. To da haka iyaye muna jin hankali suna haƙuri da juriya akan 'ya'yansu, kar suna faɗan maganganu haka nan kawai don ɓacin rai, wanda kuma da ƙarshe shi nadama na.
Yana cikin matsala sosai, ya ce wai gani yake kamar bayi da sa'a, yaya zai yi?
Wannan shaɗan ne, gururuwan shaɗan ne. Inda Allah ya ka musulmi ya zamanto ya baka lafiya da zaka iya yin sallah, ka yi azumi, ka yi sauran abubuwan ibada, shikenan. To me kamar ya ne?
Kawai kamar bai da sa'a shi yake.
Me sa'ar? Ai ka zama musulmi ka gama sa'a. Wala ala kila saboda ya ga bai da kuɗi ne, ya ci neman kuɗi, ya yi ta addu'a, bai ba su
Ba su zo ba.
Ba su karo da kuɗi ba har yanzu. Kuɗin in yayi wannan ya kuɗin ya zame, in ya can kuɗin ya zame, haka yana baya yi da sa'ar samun kuɗi. To wannan kuma Allah masarki ya raba kowa, an qasana bainahum ma'ishatan fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajati litattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Da haka Allah ya gama rabo, kuma rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, an gama rabon arzikin kowa, baka saka samu abin da Allah bai tsara maka ba. To in Allah ya kaddara kai zaka zo ka rayu ne cikin rashi na dukiya, a cikin talauci, to ya kai baka saka canja wannan ba. To da haka ba dabi'i na sa'a ba, wannan ɗabi'a ne na kafirai da suke cewa su ne suka fi wa nahnu aktsaru amwalan wa auladan ma nahnu bi mu'azzabin. Mu mun fi sauran musulmi yawan 'ya'ya da kuma yawan 'ya'ya da kuma dukiya, da kuma ranar gobe kiyama ma nahnu bi mu'azzabina, cewa ba za a azabtar da su ba. Kaga wannan duka wahami ne, a ce dan suna da yawan 'ya'ya da dukiya wannan sababi ne wanda ba za a halakar da su ba, ba za a azabtar da su ba. Ya ce wannan ba dai ba ne. Da haka ya waye gari ba shi da kuɗi, yana cikin talauci, ba shi ne Allah bai san sa ba, ba shi ne kuma Allah bai yarda da shi ba. Yana da sa'a matuƙar Allah ya yi musulmi, ya gama sa'a. Na'am.
Na saka da alkhairi. Bari mu je ga tambaya ta gaba saboda tangarɗan na'ura ba za mu iya buɗe layi a zango na uku ba. Wannan yake cewa mutum zai iya taimama idan ya sadu da mace?
Eh, mutum zai iya taimama dan saduwa da mace. Bai samu ruwan da zai alwala ba, bai samu ruwan da zai wanka ba, amma gashi kuma lokacin sallah yayi kuma bai samu ruwan ba, to zai iya taimama yayi wannan da shi, yayi sallah da ita. Ita wannan taimama ta ba shi damar yayi sallah ko da yana da janaba a jikinsa. Na'am.
Na saka. Wannan tambayar cewa take yi, budurwa ce ta fara fidda nono amma bata fidda gashi ba kuma bata fara al'ada ba. Shin azumi ya wajaba a kanta duka ko sai ta fara al'ada?
Eh, su wayannan abubuwan na alamomin bulugh, idan an samu wasu daga shi ko ba a samu sauran ba, zai yi wa mutum hukunci da balaga. To a nan ita abin da muke cewa wace in ta fara har alamun nono, to tana dab da balaga, ta fara balaga. To a nan gurin za ta yi azumi ihtiyaɗan, duk da sauran ba su bayyana ba. Amma daman wanda suka fi nuna cewa mutum ya balaga shine ta fara al'ada ko kuma ta fara biki al'ada, to shine. Ko a ce misali namiji ya fara mafarki, to wannan su ne alamun kaiwa ya kai balaga. Yawa, haka fitar da mama da yara 'yan mata suke yi alamomi ne.
Akwai haila, ita ce alama, amma da za a samu haila ita kai tsaye kaɗan, shine wannan alama ce wannan kai da zama hukuncin mutum ya balaga.
Yaya ake huɗuba wa jariri idan an haife shi?
To, huɗuba yana ɗan kiran sallah a hannun a kunnensa na dama, a yi iƙama a kunnensa na hagu. Wannan shine. Huɗuba kuma ba wai dole ba ne a lokacin ya samu suna ba. Wani su ɗauka ma wani huɗuba shine raɗa masa sunan da za a sanya mar a.
Mai saka wannan tambayar cewa take ta saka robar tazara ne.
Na'am.
Sai ta kai kwana 20 jini yana zuwa mata. Yaya hukuncinta?
Eh, hukuncinta ba jini ba ne wannan. Inda akwai sababin da yasa jini yake zuba. To amma a nan gurin sai ta koma asalin al'ada da ta da ta farko. Kwana nawa take a wata in ta yi fara al'ada? Yawwa, a lokacin ta fara tana yin su a jere? Eh, sai ta ce eh, tana yi ne a sati ko kuma a farkon wata, kuma in ta yi yawanci zai zo a farkon wata ne. Sai kuma kwanakinsa guda uku ne ko huɗu ko biyar. To a nan sai ta ƙididdiga al'ada ta shine wannan kwana 5 ɗin nan. To da za su samu kanta jini yake zuba sakamakon tazara da ta yi ya gurɓata mata al'adar, sai ta wajen kwana 15 tana al'ada ko kwana 20 ma tana al'ada. Amma ɗan kwanakin da bata al'ada shine yan kaɗan. Duk wacce ta samu kanta irin waɗannan, abin da za ta yi sai ta koma duk wata a farkon wata, a da can kwana nawa take yi? Idan kwana 5 ne, 6, 7, baya fashe guda 6, 5, 6, 7. Yawanci mata ba sa fice wa'innan al'ada su. To yake ne ta ƙirga su, su ne kwanakin al'adata. Abin da ya ɗoru akan waɗannan kuma jini bai tsaya ba, shi kuma wannan shi na kira da mene? Istihada. Baya hana sallah, baya hana azumi, wannan su ne.
Wannan take cewa mace ce ta haihu, to sai jini ya ɗauke mata, amma wani ruwa yakan zubo mata babu jini a ciki. Malam, za ta iya wanka ta yi sallah ta yi azumi?
Eh, matuƙar jini ya ɗauke cak kawai, ya wasu alamu wanda ba jini ba, kamar su wani ruwa ɗin da irin su ƙasatul baida, irin wata farar kumfa, da kuma ruwa jinin shikenan ta ga ya canja daga yanda yake da, ya zama kaman rawaya-rawaya, ko ya zama to kaman ruwan dattin wanki, da kuma ja ne. To irin wannan duka alamu ne na tsarki. Yawwa, da haka wani abin take gani ba za mata hukuncin cewa tana da al'ada ba. Yawwa, tana ta ce ba jini ba ne ko?
Ba jini ba ne, ta ce ba ma ja a cikinsa.
Shine.
A saka ina hukuncin mutumin da wai ya sadu da budurwarsa ana sati ɗaya kafin aurensu?
Ya yi laifi, ya laifi. Dan an sa ranar auren su sati ɗaya rage ya sadu ita, to ya laifi. Sun yi zina, Allah kiyaye.
Allah ya saka. Wannan yake ce ina hukuncin matar da ta samu matsalar zubar jini kuma jini bai tsaya ba kuma tana ɗaukar azumi, kamar an amsa ɗazu makamancin haka.
Allah kiyaye. In dai ya fice kwanakin al'adar da ta saba yi, shi wannan jinin ba zai hana ta azumi ba.
Wannan ya ce mutum ne ya mallaki kuɗin da ya kai zakka sama da shekaru 40, amma baya ba da zakkar kuma sai ya mutu. Shin masu gado za su cire masa ne ko yaya za su yi?
Yawa, wannan daga cikin alhakam muta'allaqa bi tarka, don shi wannan suka tattauna mutum akwai su al-huququl muta'allaqa bi tarka, akwai wasu haƙoƙi da suke da alaƙa da tarka. Shine daga ci a biya mara bashi. Shine bashi kashi biyu ne, akwai bashi na al'adami, akwai kuma albashi na Allah madaukakin sarki. To nan duk mutumin da ya mutu ana bin sa bashi, to wajibi ne gabanin a raba dukiyarsa a biya mara basukan nan. Haka nan idan akwai waɗansu haƙoƙi na mutane a kansa, kamar wani ya bashi ajiyar kuɗi yana asusu a wajensa, yana sa a cikin ɗaya daga cikin akawun ɗinsa, ko kuma a shagon sa yake ajiya, ko dai wani abu ne da ya haɗa su na ajiya, to dole ne, wajibi ne shi wannan mutumin yayin da aka zo rabon gadonsa, gabanin a raba gadonsa, to sai an cire bashin da ake masa da kayan ajiya da yake wajensa a tantance. Yawwa, da kuma idan ana bin akwai haƙƙin Allah, shi ne ana bin sa zakka, to kenan zai biya wannan zakkar. Matuƙar kwanakin cire zakkar su yayi bai biya ba, to wannan bashin bai faɗa kansa.
Ko ya mutu za a cire a cikin dukiyarsa. Wannan shine magana da tafi inganci da cikin maganganun malamai. Sai a duba a cikin tarkasan abin da ya bari, nawa ne za a biya masa zakka da bai yi ba. Saboda ita lokacin ta yi juyo, to ba ta faɗuwa kan mutum sai ya yi.
Saka wannan cewa yake yi, ya je masallaci ne bai samu sallah ba, sai ya yi nasa shi kaɗai. Bayan ya fito sai daga ya ga wani masallaci za su tada iƙama, zai iya bin su jam'i?
A inda ya yi sallah a wani guri.
Amma shi ɗaya a can. Na'am. Wannan cewa ta
Amma suke cewa ba zai zama limami ba a wani gurin kuma.
Na'am.
Mai misali ya sallah shi kaɗai, to kuma ya ga za su yi sallah wani jami'i za su yi sallah, to zai iya zuwa ya bi su, amma shi ne zama mu a can gurin.
Ba zai ja ba.
Ba zai jagoranci sallah ba.
Allah ya saka. Addu'a nake roƙo daga malam da sauran 'yan uwa masu sauraro, taya ni da shi akan lalurar da take damuna, Allah ya kawo min miji na gari.
To Allah masaki ya kama ta miji na gari. Mai kyawun ɗabi'u da kuma mai ma'abocin addini. Wani matsala ya ishara da shi za ta kuma na wani tarzona dino wa khuluquhu wa zawiju. Don wanda ya zo muku neman auren ƴar ku, kun yarda da addininsa da kuma ɗabi'unsa, to ku aure masa. Na.
Mutum ne rantsuwa kuma ya ce kuma ba zai yi kafara ba akan wani mutum ne, shi baya son zaman lafiya, ya haɗa wannan da wannan, sai wasu suka samu matsala, to sai aka ce shi ne ya haɗa, to kuma ba shi ba ne, kuma sun ce ko kafara babu shi ne, shi ne za su yi kafaran kenan ko kuma?
Kamar kuka fara ba.
To, su sun yi rantsuwa akan cewa wai shi ne, to yanzu shi zai yi azumin ne ko su?
Lala, irin wannan kawai lagau ne.
Na'am. Lagau a karamakallah.
Lagau ne Ya san shi rantsuwa ce.
A fassara. Na'am.
Irin wace wallahi kaza ne, wallahi kaza ne, wallahi kaza. Ba mun ake da bace.
Na'am.
Ba rantsuwa ce wai suke ta kullalliyar rantsuwa da gaske ba.
Na'am, ba za a amfani da shi ba. Shi ya ce in matarsa ta fita a bakin aurenta kuma ta fita har sau uku, yayi kenan malam?
To shi wannan shi na kira da lagul mu'allaq. Idan tabbas take yake nufi kuma tabbatan, to ta saku.
Na'am.
Idan kuma tabbas ba suke yake nufi ba, ya mata kan dan barazana. To dai yanzu dai wance kin yi kaza, kin cika wani fitan nan. To duk da kika sake fita, to akan auren ki. To amma nufin sa dan ta ji wannan abin da ya faɗa ta tsorata, to shine. To irin waɗannan in ya tabbata ta zo ta fitan a nan gurabun da Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake da sauran malamai wanda suke kan fahimtar su, inda suka ce ba ta saku ba tun da an bai niyya saki ba, kuma saki ba a yin sa sai da niyya. Yawwa, to shine sai ya ce to don haka iya abin zai kafara ta mini daidai da ke kawo mutum da ya rantse ya fasa rantsuwarsa. Wannan shine.
A ƙarshe wannan yake cewa yana so a yi masa bayani ne akan zakkar hatsi, ko da yake shi wannan mai tambayar da muka gama, in ta yiwu hala yana nufin saki ɗaya ne kuma ta fita sau uku misali. Saki ukun za a irga masa?
Shi da kuma Allah kawai saki ɗaya ne.
Saki ɗaya ne na. To sai ya ce a masa bayani kuma wannan akan zakkar hatsi.
Zakkar hatsi yadda ake zakar masara, yadda ake zakar shinkafa shine.
Wasu ma ita kanta masaran ma hatsi suke kiranta.
Eh, shikenan. Duka da masara da dawa da hatsi da gero da waken suya da wake, duka zakar su ausiki ɗari wannan ne, ausiki 5 ne, sa'i 300. Ausiki 5 da sa'i 300. A muddin mu kuma shi ne wajen ɗari na kusan 500. Yawa, wannan shi ne.
Saka da alkhairi. Mai sauraro, mun zo ƙarshen shirin a tambayoyi kan azumi na wannan rana. A yi haƙuri ba mu samu damar buɗe muku layi a zango na uku ba saboda matsaloli, amma idan Allah ya kai mu gobe za mu buɗe muku layin. Duk da yake Allah ya saka wa malam da alkhairi, yau an rage mana tambayoyin da yawa fiye da yadda muka saba amsawa a sauran ranaku, kuma dama suna nan suna ta shigowa, amma duk da haka za ku iya ci gaba da turo su a 07061212378. A madadin malamin namu Sheikh Shayawi Shehu Ahmad da sauran abokansa, musamman shi Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da Dr. Usman Ibrahim Giade, sai abokan aiki da ke ɗawainiya kullum wajen ganin sun sada mu da ku, Abdulaziz Garba a shafinmu na Facebook da Mamita 97.5, da Usman Muhammad Bambiyo da ɗaya abokin aiki na ɗin Aminu Harsanu Guyaba. Muhammad Sani Ma'az da na gabatar ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.